Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ana fasa ƙwaurin man fetirin ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta yi holan mutane tara waɗanda ake zargi da kisan tsohon hafsin sojan ƙasar. Kamfanin Facebook ya nemi afuwa ga mabiyansa bisa tangarɗar da ya samu. Ƙasar Saudiyya na samar da bizar shiga ƙasar cikin gaggawa don gudanar da wani bikin al'ada da ta shirya, inda mawaƙiya Nicki Minaj za ta kasance mai bada nishaɗi a yayin bikin. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Alhamis, 1 ga watan 11 shekarar 1440 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2019 miladiya. Babban kamfanin samar da man fetur a Najeriya NNPC ya ce ana fasa korin man fetirin zuwa ƙasashen Afirka masu makwabtaka da Najeriya. Jami'i mai kula da ayyuka na kamfanin Henry Ikem Obiti ne ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawa kan harkokin man fetur da gas wanda ya gudana a babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja. Ya ce farashin man fetur ɗin ya kai naira 350 zuwa 450 a sauran ƙasashen, wanda hakan ya sa 'yan fasa ƙwaurin suke fitar da shi don samun gwaggwaɓar riba. Henry ya ce za su ɗauki matakan gyara don toshe hanyar, ganin cewa hakan na iya shafar dukkanin 'yan Najeriya. Rahotanni na nuni da cewa masu garkuwa da mutane sun sace wani babban likita da ke aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. An sace Dr. Bashir Zubairu a kan hanyarsa ta zuwa jihar Kogi don halartar addu'ar kwanaki 40 na rasuwar mahaifiyarsa. Idan ba a manta ba, a ranar Talata aka kuɓutar da sirikin dogarin shugaban ƙasar Najeriya, wato magajin garin Daura, wanda aka sace shi fiye da watanni 2 da suka gabata. Matsalar satar mutane dai tare da neman kuɗin fansa al'amari ne da ke neman zama ruwan dare a ƙasar Najeriya. Babu zato babu tsammani ake ɗauke mutum sukutum tare da neman maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Idan ba a manta ba, hakan ya sha faruwa a jihohin Sokoto, Kebbi, Kano, Katsina da ma Zamfara, wanda abin ya fi ƙamari. Wani abu da ke neman zama abin tsoro ga al'umma bai wuce yadda mutanen ke zaune da al'umma ba tare da an san aikinsu ba. Hakan ya sa muka ji ra'ayin wasu daga cikin mutane akan yadda za a magance wannan matsala, ga kuma abin da suke cewa.
Eh to, kaga kaman wannan wanda na gani shekaran jiya ɗin, ana cikin anguwan, amma suka gaya mun cewa kwana 4 ne da zuwansu nan. Ba a waje ɗaya suke zama ba, sukan je zauna a nan su canja waje su koma can, su canja waje su koma can. Ba wani abun da za a yi a samu sauƙin wannan abu sai dai a haɗa kai da su talakawa na ƙasa waɗanda za su dinga kawo labarin haka wa ma'aikata. To kuma wani lokacin su in sun kawo sun ba da labarin, abin yana ƙarewa a kansu, sai a dawo daga baya a je a kashe su, sun samu labarin daga wajen su ma'aikatan. Kaga shi yasa abubuwan yake zama haka.
Abubuwa, amma shawara da zan iya ba gwamnati, ta lura gaskiya, ta kasance a cikin kullum a cikin ba matsayin doka ba kawai, ta dinga kula a bisa cin hanci da rashawa. Wannan duk cin hanci da rashawa shine yake janyo irin wannan abubuwan wallahi. Amma in ban da shi, muna tan insha Allah idan ta janye cin hancin da rashawa ba ta a ta in Allah da Allah zai kawo mana sauƙin al'amura insha Allah a ƙasar mu Najeriya, in Allah da kuma jihar Kano.
To ni dai shawara da zan ba gwamnati da al'umma shine, duk mutumin da aka riga ba a san shi ba, aka ga yana zaune a cikin mutane, ya kamata a tsananta bincike a gano wane ne, daga ina kuma ya zo, shin me ma yake yi ma, an san shi ko ba a san shi ba. Domin hakan idan wannan al'umma suka yi suka taimaka wa gwamnati, tunda aikan yana da gwamnati wani abun ba za ta iya ba, tana yin iya bakin kokarinta. To amma mutane su taimaka wa gwamnati, in mutum aka ga wanda ba a yarda da shi ba ne ba, a gaggauta sanar da wanda ya kamata, ko masu unguwanni ko hukumar da take kusa da, a zo a yi bincike a san matakin da za a ɗauka a kai.
Kamfanin Facebook sun nemi afuwa kan tangarɗar da masu amfani da shi suka samu a ranar Laraba. Shafukan Facebook, WhatsApp da Instagram dai sun samu tangarɗa ne inda hotuna da faifan bidiyo da ma saƙon murya baya wallafuwa. Sai dai kamfanin ya nemi afuwar masu amfani da wannan shafuka, inda suka wallafa a shafinsu cewar suna neman afuwa ga dukkanin mutanen da suka samu wannan matsala, kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu don magance matsalar.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai ne daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook da sunan Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu kuma a shafinmu na Twitter, wato Matashiyar Mujalla. Sannan za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko da saƙo a bisa shirye-shiryenmu ko labaranmu a kan lamba 08096399266.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye. Sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki, muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi holan mutane tara da ake zargi da kashe tsohon shugaban sojin sama Alex Badeh. An yi holan mutane tara a babban birnin tarayyar Najeriya. An kashe Alex Badeh akan hanyarsa ta komawa gida daga tafiya a ranar 18 ga watan Disamba shekarar 2018. Shugaban kwamitin bincike akan kisan Alex Badeh, wato Manjo Janar Bamidele Shafa, ya bayyana wa 'yan jaridu cewar kisan tsohon sojan hafsan ƙasar na da alaƙa da siyasa kuma babban laifi ne. Mawaƙiyar nan Nicki Minaj za ta gudanar da wani wasa a filin wasa na Sarki Abdullahi da ke ƙasar Saudi Arabia. An shirya wasan ne a wani zangon bikin al'ada da aka shirya don nishaɗantar da al'umma. Tun dai ƙasar Saudiya ta ba da umarnin yin takardar shiga ƙasar cikin gaggawa don bawa manyan baƙi damar shiga ƙasar waɗanda aka gayyata. Za a yi bikin a ranar 18 ga watan da muke ciki, inda Nicki Minaj za ta kasance mai bada nishaɗi a yayin bikin. Nicki Minaj dai ta kasance 'yar asalin ƙasar Spaniya wadda ta yi rayuwarta a ƙasar New York. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya ne ƙasar Saudiya ta bayyana cewa za ta buɗe katafaren gidan rawa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump ya gargaɗi ƙasar Iran bisa makamin ƙare dangi da take shirin gwadawa. Tun shekarar 2015 ƙasar Iran suka cimma matsaya kan iyakar da za ta aika makamin don yin gwaji. Sai dai shugaban ƙasar Iran Hassan Rouhani Ya bayyana cewa za su ƙara nisan zangon matakin yadda suke makamin yadda suke buƙata, saɓanin matsayar da suka cimma a baya. Lamarin da ya sa shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump ya mayar da martanin cewar muddin suka saba waccan ƙa'ida, to babu shakka kuwa ƙaiƙayi na iya komawa kan masheƙiya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga kanin labaran. Kun dai ji cewa kamfanin mai a Najeriya ya bayyana cewar ana fasa ƙorin man fetirin ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sandan a Najeriya sun yi holan waɗanda ake zargi da kashe tsohon hafsin sojan ƙasar. Kamfanin Facebook ya nemi afuwa kan tangarɗar da ya samu. Ƙasar Saudiya na samar da bizar shiga ƙasar cikin gaggawa don gudanar da wani bikin al'ada da ta shirya, inda mawaƙiya Nicki Minaj za ta kasance mai bada nishaɗi a yayin bikin. A madadin kowa da kowa, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.